Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ruɗi Ne ko Buri, littafi na huɗu, kashi na 72. Wanda marubuciya Halima Abdullahi ke mashi ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Algaita Media. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Sai lokacin Maryam ta yi magana, inda ta tambaye shi ko yaya gwajin yake. Likita ya yi murmushi tare da faɗin, za mu ba ku dama ku sadu sai mu ga yanda abin zai kasance. Maryam ta sake tambayar shi, shi da kanshi zai ji sha'awa ko wata ƙwaya za ku ba shi. Ya ce za mu ba shi magani. Sannan inda za mu kai ku ku sadu waje ne. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Waje ne da zai zama muna kallo ta wani waje daban muga ko aikin mu yayi yanda ya kamata. Maryam ta kalli Mu'azzam da ido, ya yi mata alamar kar ta sake magana. Bayan fitar likitan, Maryam ta ce, abinda likitan nan ya faɗi wai da gaske yake ko kuwa dai magana ce? Mu'azzam ya ce, ina hauka ne? Ni dai na ji shi ne kawai ko yanda suke ka 'yan jaridu suke zuwa suna ɗaukar hoto na wai saboda ba su taɓa yin irin aikin ba, kuma gashi sun yi shi cikin nasara, hakan bai mun ba. Maryam ta ce, yanzu ya za mu yi da su kenan in sun takura, tunda babu damar mu kusanci juna, babu aure a tsakaninmu yanzu. Ya yi ɗan murmushi, da wannan hujjar zan tunkari Yaya Jamilu da ƙarfina. Da dare bayan sun dawo daga ganin gari sun yada zango a wajen Mu'azzam. Ana hirar tafiya gidansu a jibi. Khalil ya kalli mahaifin shi ya ce, Abbana. Mu'azzam ya ce, yaro na, menene? Ya ce, na faɗa ma dai zan bi su kawuna su kai ni gidan amma ko? Na ce in kun dawo sai mu tafi gidanmu. Maryam ta ce, a'a, ka jira mu mu koma tare sai ku tafi gida da abbanka. Yaron ya dube ta, wai Ummi, har yanzu ke baki haƙuri ba ne? Allah sarki, kin ga fa abbana ba shi da lafiya, ko kina so ya mutu ne? Ta kamo shi, wai kai ba za ka daina yawan surutu ba? Ya ce, ni dai in ba za ki koma gidanmu ba, ni dai ba ruwana da ki. Ya ƙwace ya koma kusa da gadon baban shi. Yaya Jamilu ya ce, zo nan Khalil. Ya zo wajen Yaya Jamilu yana tura baki. Yaya Jamilu ya ce, ba mun gama magana da kai ba? Ya daga kai alamun e, ya ce, to ka yi haƙuri, mamanka za ta dawo gidanku. Lokacin da suka tashi za su tafi sai Mu'azzam ya kalli Jamilu ya ce, yaya, don Allah ina son za mu yi wata magana yanzu ko sai da safe. Ya dubi su Jabiru da Maryam ya ce, ku tafi, zan zo. Ya koma ya zauna. Mu'azzam ya dube shi ya ce, yaya, shawara nake nema wadda za mu samu mafita. Ya ce, wace iri ce shawarar da kake nema? Mu'azzam ya ce, jiya likita ya zo min da wani bayani da ya sa lissafi na rikicewa. Yaya Jamilu ya zaro ido cikin fargaba tare da faɗin, ba dai ya ce aikin bai yi ba? Mu'azzam ya ce, a'a, zuwa yanzu na san ka san matsala ta ciki da waje. Jamilu ya ce, ƙwarai kuwa. Mu'azzam ya ce, to likita ya buƙaci mu yi gwaji. Jiyan ya ce gobe za su cire min waɗannan na'urorin. Sannan tun daga matata za su ba mu dama mu yi gwajin. Sannan sun yi min gwaje-gwaje, ka fahimce ni. Ya Jamilu ya ce, na fahimta. Mu'azzam ya ce, shi ne fa hankali na ya yi matuƙar tashi. Ka san dai da cewa mun rabu. Ya Jamilu ya ce, to fa wannan babban al'amari ne. Mu'azzam ya ce, ko ita na kasa faɗa mata sai kai yanzu da na gaya maka. Ya ce, to.
To ai yana da kyau mu zauna ne har da ita don mu san mafita. Mu'azzam ya ce, to gobe sai ka faɗa mata sai ku shigo tare. Bayan tafiyar shi sai Mu'azzam ya tura ma Maryam saƙon cewa kada ta nuna ta san maganar don sun yi magana da Yaya Jamilu. Ya ce za su zauna gobe, ta turo mishi cewa to. Washe gari Maryam ta leƙa ɗakin su Yaya Jamilu don su gaisa, sai ya ce ta zo su je asibiti za su yi wata magana ne. Sun samu ana ba shi abin kari sai suka ɗan jira a waje, bayan fitowar nurses ɗin suka shiga. Bayan sun gaggaisa Yaya Jamilu ya soma magana. Jiya Mu'azzam ya zo min da wata magana, ko da ya ce shawara yake nema sai na ga ya dace mu zauna tare da ke don a samar da mafita. Ya dubi Mu'azzam, faɗa mata abin da ke faruwa. Ya faɗa mata kamar yadda ya faɗa ma Yaya Jamilu. Maryam ta sunkuyar da kai, don sai ta ji zancen ya yi mata nauyi, gata ga yayanta. Ya lura da hakan sai ya ce, Maryam, wannan ba abin jin kunya ba ne, me za ki iya cewa? Maryam ta ce, to duk hukuncin da kuka yanke ya yi min, ni kaina na yi da na sanin matsawa akan ya sake ni. Mu'azzam ya ce, ki daina maimaita wannan maganar, ki amince yana cikin ƙaddararmu. Mafita za mu nema yanzu. Ta ce, to ni tunanina dai ɗaya ne da ya zo min yanzu, me zai hana tun daga yaya bai wuce ba, ni na amince, in kai ma ka amince sai ka yi min walacci a mai da aurenmu kawai saboda gwajin da likitoci suka ce za a yi. Yaya Jamilu ya yi guntun murmushi sannan ya ce, Maryam, har yau akwai ƙuruciya a kanki. Baba zai ɓata min rai sosai, nawa tunanin tun da kun amince in Allah ya kai mu gida gobe zan yi ƙoƙari wajen fahimtar da su baba wajen ganin sun fahimci yadda matsalar ko take da kuma batun likita. Sannan za a maida auren ku kafin zuwan ranar da aka tsaida miki da Ishaq Maina. Maryam ta ce, kana ganin za su amince kuwa? Ya ce za su yarda insha Allah. Zan nuna musu ko ba a maida auren ba, tabbas za ku yi gwajin kamar yadda likitan ke so. Kun ga dole a su ɗaura muku aure tunda ba za su so ‘ya'yayensu su faɗa cikin tarkon zina ba. Maryam da Mu'azzam suka gamsu da shawarar Yayi Jamilu har ma suka yi godiya. Ya ce to babu komai, ni Khalil ne ma ya fi bani tausayi. Hakika akwai matsala ga yaran da iyayensu ba sa tare, da yawansu rayuwarsu ba ta kyautatuwa kamar irin waɗanda suke tare da iyayensu. Maryam ta ce, haka ne, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Har filin jirgi Maryam ta raka su sannan suka dawo ita da ɗan tasin. Sun ci gaba da fatan Allah ya sa abin da suka tsara ya tafi daidai. Siya Jamilu sun sauka lafiya sai da suka je gida suka ga mahaifansu, sannan ya tafi gidan shi lokacin dai bai sanar da su komai ba, ya ce sai washe gari. Da safe ya sa ji labarin amma fa jiki da sauƙi, haka kuma washe gari da safe ya zo inda ya gode ma Allah sai ya samu Baba Bala ya zo. Ya samu labarin dawowarsu Yaya Jamilu a wajen Yaya Faruk. Suka gaisa ya tambayi labarin jikin Mu'azzam, nan fa Yaya Jamilu ya kwance musu komai har zuwa halin da ake ciki yanzu. Baba Bala ya ce ikon Allah, amma dukkaninsu sun yi ƙuruciya. Dama sun faɗa ai ba a kai ga rabuwa ba ma tuntuni, kuma da suka riƙi maganin asibiti ai wannan na gida ne. Yaya Jamilu ya ce wannan na asibiti ne baba, har fa an yi aikin na faɗa muku kuma da alamun nasara. Yanzu dai mafita za a nema domin tsakanin gobe da jibi za su yi gwajin kamar yadda likita ya sanar da mu. Shi ne ma dalilin dawowarmu don a maida aurensu. Baban su Maryam ya ce, to shi kuma wanda zai aure ta a yi yaya da shi? Sai a lokacin amma ta yi magana, su kuma za a bari su aikata zina ne? Haka ta ce. Tunda an yi haka ya haƙura kawai a maida masa kayan shi. Baba Bala ya ce, yanzu dai mu je mu samu wakilinsa, na san zai ba mu mafita. Sun fito su duka a zaune suka ci karo da Yaya Faruk, nan suka fita tare inda Yaya Jamilu yake masa bayani. Sun yi sallama da yayan Ishaq Maina.
Baba Bala ya koro masa bayani inda za a ci gyara, kuma Yaya Jamilu ya ƙara yi masa bayani. Shi kanshi ya tausaya wa lamarin ba kaɗan ba, sannan ya ba da goyon baya kan a taimaka a maida musu aurensu. Babansu Maryam ya ce, "Kana ga shi Alhaji Ishaq ɗin babu wata matsala?" Wakilin ya ce, "Haba, shi ma zai tausaya musu mana." Cikin hukuncin Allah sai gashi lamarin ya zo da sauƙi, kowa ya fahimta. Don haka da suka dawo gida sai Yaya Jamilu ya yi flashing ɗin Mu'azzam. Nan take ya kira Yaya Jamilu a wayarsa ya sa handsfree ya ce, "Ga mu nan tare da su baba, na yi musu bayani yanzun nan, sai ku daidaita kai da ita. In ka bata sadakin sai ka faɗa mana a ɗaura auren a nan." Cikin sauri Mu'azzam ya ce, "Ai mun daidaita yaya, tuni na tura mata sadakinta ta asusunta daga nawa asusun, ka san an ci gaba komai ta waya ake yin shi." Sai ya ji muryar su baba suna faɗin, "Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi." Ya ce, "Amin. Ko nan da azahar ne za a ɗaura auren, ƙila zuwa dare za su iya cewa za a yi gwajin." Suka ce, "To za a yi hakan da yardar Allah." Nan suka gaggaisa inda kowa na wajen ya amshi wayar yana jajanta mishi. Maryam tana jingine jikin bango tana kallon Mu'azzam kuma tana jin abin da suke faɗa. Ana kai aya ta nufi dardumar da take sallah ta zube ta yi sujjada. Yana kallonta har ta gama nuna godiyarta ga Allah, ta waiwayi ta dube shi. Ya zuro kafafun shi da niyyar zuwa wajenta, ta yi saurin miƙewa ta isa wajen shi tare da faɗin, "Zauna kawai, likita ya ce in za ka sauko a gado sai dai ka zauna a kan kekenka." Ya ce, "Bar likitocin nan da tsananin tsiya, ni tun da suka cire min abin nan na ji tamkar sun raba ni da ƙaya. Jiya kina bacci na je fitsari da kaina, yanda nake ji na har waje zan iya fita. In na bi ta taso zan daɗe a ƙasar nan." Maryam ta ce, "Duk da haka mu kiyaye doka, da mun ji sauƙi ba shi kenan ba." Ya yi murmushi ya ce, "Amaryata, har na ƙosa a ɗaura auren nan, ko kya sake zama mallakina. Ina kallon ki ko kin zo za ki taɓa ni sai ki fasa, abin yana yi min ciwo." Ta ce, "An jima komai zai zama tarihi." Ƙarar wayan Maryam shi ya farkar da ita daga ɗan gyangyaɗin da ya ɗauke ta a kan kujera ta ɗan kishingiɗa. Daidai lokacin wayar Mu'azzam ma ta ɗauki ƙara. Dukkaninsu ba komai ake musu ba illa albishir ne da aurensu da aka ɗaura yanzun nan. Cikin kunya ta ce, "Na gode yaya." Shi ko Mu'azzam cewa yayi, "Yaya Jamilu yayi, na gode, sai ka ga goron albishir." Hawaye suka silalo daga idanun Maryam, bata san yadda za ta fassara ko hawayen menene ba. Take kuma ta miƙe ta nufi wajen masoyin mijinta. Ya miƙa mata hannu tare da faɗin, "Zo mallakin zuciyata." Maryam ta ɗora hannunta a kan lallausan hannun shi. Ya janyo ta zuwa bakin gadon ta zauna, suka rungume juna. Sai lokacin Maryam ta ji ta haɗiye wani ƙululu da ya tsaya mata a zuciya tun ranar da sakin ya afko a tsakaninsu. Mu'azzam ya sa hannu ya ɗago fuskar Maryam, suka tsira ma juna ido suna kallon cikin ido. Ya matso da fuskar ta dab da tashi, ya ɗora harshensa a kan leɓenta ya kissing ɗinta. Ta limshe ido don jin wani abu da yake taso mata tun daga babban yatsa har ƙwaƙwalwarta. Sai kawai ta samu kanta da buɗe baki suka ci gaba da shan sha'aninsu. Ƙwanƙwasa ƙofar ne ya ɗago da su, likitan ne ya shigo yana dariya, jikunansu a mace suka kalle shi. Ya dafa kafaɗar Mu'azzam yana cewa, "Ka dinga wasa kaɗan domin kar ka kasa tsai da kanka. Lokacin da za ka kusanci matarka bai yi ba, aikinka ya yi kyau, yanda za ku iya saduwa kullum." Mu'azzam ya ce, "Amma yanzu ya aka yi ka shigo ba lokacin zuwanka ba?" Likitan ya isa wajen wani ƙarfe da ke manne a cikin gadon, ya taɓa shi tare da faɗin, "Wannan shi ne ya kai min saƙon cewa akwai wani abu a gadon nan. Na zuwa tsorace don na zaci ka samu wata matsala ne. Muna sa shi ne don sanin ƙarar mara lafiyarmu na kwance." Suka yi dariya. Da zai fita ya ce ma Maryam, Uwar gida, a yi komai kaɗan a hankali ko? Maryam ta yi ɗan murmushi don jikinta a mace yake. Yana fita Mu'azzam ya ce, "Ki je ki kawo min kaya ki taimaka min in yi wanka tunda yau ango nake." Suka yi ‘yar dariya, ta ce, "Na yi mamaki yaushe ka koyi irin," sai kuma ta yi shiru tana dariya. Ya ce, "Zan baki mamaki sosai Maryam, ki yi mini fatan samun lafiya mai ɗorewa." Ta je ta yi wanka, wando ta sa jeans baki da jar polo. Wurin Jabiru ta amshe polo ɗin guda biyu iri ɗaya, wai ya sai musu shi da Mahmud, ta ba shi kuɗin ta ce ya sayi wasu. Ta sha hoda a fuska, ta layyace leɓanta da jambaki jajir, ta so yin kwalliya, amma ba ta zo da kayan kwalliyanta ba, sai turarruka da ta feshi jikinta da shi. Dogon hijabi ta sa, sannan shi ma ta ɗauki baƙin wando cikin kayan shi, ta tafi masa da rigar polo ɗin guda ɗaya. Tana shiga ta cire hijabin, gashinta ya sauko a kafaɗarta. Ta san yana son gashinta, yana matuƙar burge shi. Ta isa kan kujera ta aje kayan shi. "Mu je in raka ka ka yi wanka." Bai yi magana ba don wani abu da yake ji wanda bai taɓa jin shi ba. Ya lumshe ido tare da jan numfashi ya ce, "Kin yi kyau mai, ina son ki da yawa." Ta je ta kama hannun shi, "Ta shi kawo kekenka mu je, yau ni zan yi maka wanka." Ta miƙe, sannan ya sa takalman shi da ke ƙasa tare da faɗin, "Ba zan ƙara hawa keken ba domin Allah ya bani lafiya." Sam ya ƙi hawa kujerar kuma ya ƙi ta riƙe shi da kanshi. Ya taka zuwa banɗaki. Maryam ta sha mamaki lokacin da hannuwanta suka zaga jikin shi, tana shafa masa sabulu, alamun samun sauƙi sun nuna a tare da abubuwan da ta gani. Wannan ya sa take ta yi wa Allah godiya tare da addu'ar lafiya mai ɗorewa a zuciyarta. Sun fito, ta shafe shi da mai tare da taimaka mishi ya sa kaya, ta ce, "Na san likita zai yi ƙorafin wandon nan da za ka sa." Ya ce, "Ba shi kawai, dokar shi ai ba dokar Allah ba ce. Ni dai na san Allah ya bani lafiyata, su ne dai sila kawai." Kyau sosai ya yi wa Maryam da ya saka ankon da suka yi. Ta ɗauko wayarta tana ɗaukar shi hotuna. Ya juyo ta suka yi ta ɗaukan hotunan a tare. Duk da likitan ya hana shi wasanni bai daina ba, har mamakin shi Maryam ta dinga yi. Daren ranar kuwa dagewa ya yi shi lallai sai ta kwanta a kan gadon kusa da shi maimakon kan doguwar kujerar da take kwanciya. Dole ta hau ya rungume ta suka kwana. Da safe ta je masaukinsu ta yi wanka, yau atamfa ta shiga riga da siket, shi ma ta zo masa da shadda gizina farasal, rigar iyaka gwiwa da gajeren hannu. Ko likitan da ya shigo sun ba shi sha'awa sosai, har shi ma sai da ya shiga hotunan da suka yi ta ɗauka. Bayan sun yi sallar la'asar ya ce yana son ya ɗan fita zuwa ofishin likita. Suka jera suna tafiya sannu-sannu. Hannuwansu saƙale da juna, likitan ya ji daɗi. Mu'azzam ya ce masa ya zo neman izini ne, yana son ya ɗan fita zuwa bakin asibiti don ya miƙe ƙafa. Likitan ya ce, eh, zai iya tafiya, amma kar ya taka matattakala. Suna tafiya sannu har suka fita daga asibitin. Ya kalli Maryam, "Mu je ki nuna min hotel ɗin da kuka sauka." Ta nuna mishi daga inda take, ta ce, "Gashi can." Ya kama hannunta, "Mu je in gani, ɗaki na musamman ne kuka kama?" Ta ce, "A'a, na kama ɗaki ne kawai, gashi ma yanzu bana wani kwana a ciki sai a nan." Ya ce, "To mu je in ga ɗakin." Ta ce, "Likita ya ce fa kar ka hau matattakala." Ya ce, "Ai sai mu bi ta lifta." To ta ce mai, ba ta da abin faɗi sai shiru, suka taka har hotel ɗin. Sun shiga lifta ta sauke su a hawa na uku inda ɗakin Maryam yake. Suka shiga, Mu'azzam ya kalli ɗakin, "Nan kika zaɓa?" Ta kalle shi tare da kanne ido, "Zaman wucin gadi ne fa my lovely." Ya nufi gadon wanda ke gyare tsab ya zauna tare da faɗin, "Ɗakin yana ta ƙamshinki." Ta isa wajen talabijin, "In kunna maka ko?" Ya ce, "Akwai talabijin da ya fi min ke ne?" Ta cire ɗan kwalin kanta tare da mayafinta. Gashinta ta naɗe ya sauka kafaɗa. Ya janyo filo ya kishingiɗa. Ya ce, "Kin san me nake so ki min?"
Ta ce, "Faɗa min me kake so na maka, amma kafin haka ya kamata fa na kawo maka abinci." Ya ce, "Ba na son komai sai ki. Ina son ki cire komai daga jikinki, in kalle ki in gani ko zan ji wani abu. Kin san fa da ba na jin komai." Maryam ta ce, "Ni tsoro na kar ka wuce makaɗi da rawa." Ya ɗan ɗaure fuska. "Ban san lokacin da kika soma gaddama ba." Kafin ya rufe baki tuni ta soma zare kayan jikinta da ɗaiɗai. Baya ta bashi lokacin da ya rage sai kayan ciki. Ya ce, "Maryam, fuskance ni." Ta juyo. Ya ce, "Cire sauran mana." Yau ta samu kanta da jin nauyin mijinta, don haka idanunta a rufe ta yanda ya ce. Bata tsammaci ya bar wajen da yake a kishingiɗa ba. Sai da ta ji hannuwan shi a jikinta. Cikin sauri ta buɗe ido, ya juyo da ita suka fuskanci juna. Za ta yi magana ya zira yatsunsa a kan laɓanta, ya ɗago kanta inda ya rufe mata baki da nashi. Wata duniya ya ja ta irin wadda bai taɓa janta sun shiga ba, sun kasa riƙe kansu har suka kai ga gadon. Ba ta manta da ranar ba a cikin ranakunta a duniya, sun kai sa'a guda da wasu abubuwa suna yawo a duniyar sama kafin suka fahimci sun yi kuskure. Dukansu sun tsorata domin sun saɓa dokar likita. Maryam ta ce, "Ba ka jin komai?" Ya ce, "A'a, mu ɗan yi bacci tukunna ko na 'yan mintuna ne." Sosai bacci ya kwashe su. Lokacin da suka farka ma tuni an yi sallar magariba. Ta ce, "Mu tashi mu yi wanka, my lovely." Ya sake janyo ta zuwa jikin shi, abin da ya matuƙar baiwa Maryam mamaki. Yanda ya iya sake kusantar ta a lokacin. Sannan suka yi wanka. Sai dai suka yi sallar isha sannan suka nufi asibiti. Likita ya yi faɗa sosai domin Mu'azzam bai sha maganin yamma ba. Sai da ya gama Mu'azzam ya faɗa masa cewa sun fa kusanci juna har sau biyu. Nan take likita ya gigice ya ce maza Mu'azzam ya cire kayan jikin shi ya saka wasu kaya, za su je a yi gwaje-gwaje domin ya karya doka. Maryam ta ce, "Kai ka ma ji wani abu ne tukunna?" Ya ce, "Sai ma lafiya da na ji na ƙara samu." Suka shiga da shi sashen gwaje-gwaje sun jima. Maryam dai tana ta addu'o'i fatanta Allah ya sa har a samu wata matsala bayan suna murnar lafiya ta samu. Sai uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Ruɗi Ne ko Buri, littafi na huɗu, wanda marubuciya Halima Abdullahi ke mashi ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku, nake ce muku kuma bisalam, kwana lafiya.